نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karanto tambayoyinku da tambayoyi da amsoshi na wannan littafin fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwa Alkur'ani da Sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Mun tsaya akan tambaya akan a ina ake yin itikafi, a inda muka ji ra'ayoyi na malamai daban-daban kamar su Huzaifa bin Yaman, kamar su Imamul Bukhari da sauransu. To a yanzu za mu ɗora akan inda muka tsaya. Yaushe ne ake shiga itikafi? Ana shiga itikafi ne bayan sallar asuba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi da aka karɓo daga Nana Aisha, ta ce: "Wa iza salla ghadata dakhala makanahu allazi itakafa fihi." Ma'ana, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar asuba, sai ya shiga wurin itikafinsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga itikafinsa ne a safiyar 21 bayan yayi sallar asuba. Waɗansu malamai na ganin cewa mai itikafi na shiga masallaci kafin ketowar alfijir. Sannan bayan ya yi sallar asuba sai ya shiga wajen da ya keɓance domin yin itikafinsa. Amma mazhabar Malikiya sun fahimci cewa mai itikafi ya shiga itikafi kafin faɗuwar rana. Bayan ya yi sallar asuba sai ya shiga wajen da ya tanada domin itikafinsa. Don su sun fahimci hadisin Nana Aisha ne akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci ne da magariba, kuma ya shiga wurin da ya keɓance domin itikafi bayan ya yi sallar asuba. Sauran malamai irin su Imam Auza'i da Imam Sauri da Imam Rath, Allah ya yi musu rahama, suna ganin mai yin itikafi zai shiga wajen itikafinsa da zarar ya yi idar da sallar asuba. Waɗannan manyan malamai sun tsaya akan zahirin hadisin da ya gabata ne, kuma wannan shine zancen mafi rinjaye. Gashi mun koro jawabai kuma lokaci ya yi halinsa, za mu karkare a nan gurin sai mu tara a gaba.